Solidarity forever. Solidarity forever. Solidarity forever. For the union makes us strong. Solidarity. Solidarity forever. Solidarity forever. Solidarity forever. For the union makes us strong. Forward. Forward. Backward. Never. Three Bosa to the Excellency. Bosa. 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 Three Bosa to the Chairman, Implementation Committee.
Bosa. Bosa. Bosa.
Three Bosa to the Speaker, SSG, and Chief of Staff.
Bosa. Bosa. Bosa.
Special three Bosa to the Head of Service.
Bosa. Bosa. Bosa.
Three great Bosa to the Advisor, Labor Matters.
Bosa. Bosa. Bosa.
Masu kallon mu, barkan mu da haka. A halin yanzu muna a ofishin mataimakin gwamnan jihar Zamfara, a Sanata Hassan Muhammad Nasiha Gusau, a inda shi da kuma kakakin gwamnatin, ko in ce kakakin majalisar dokokin jihar Zamfara, a Right Honorable Nasiru Ma'azu Magarya, da sakataren gwamnatin jihar Zamfara, Alhaji Kabir Balarabe Sardaunan Dan Isa, da shugaban ma'aikata a fadar gwamnatin jihar, a Honorable Ibrahim Suleiman Gusau, da kuma shugaban ma'aikatan jihar Zamfara, Alhaji Kabir Muhammad Gayari, da mai ba gwamnan shawara ta musamman, Ambasada Bashir Yuguda Gusau, da kuma shugabannin ƙungiyoyin kwadago na NLC da TUC, da 'yan majalisar jiha, kwamishinoni, manyan sakatarori da masu ba gwamnan shawara, da shugabannin jam'iyyar APC sun ka haɗu a wannan ofishi domin a sa hannu a kan dokar da za ta ba da damar a biyan ma'aikatan jihar Zamfara ƙarancin albashi na naira 30,000. Ga dai cikakken yadda bidiyon a zaman ya kaya.
Wannan rana ita ce ranar da Allah ya yi za mu kai ƙarshen ƙoƙarin da muke yi na sasantawa da sai da maganar da gwamna ya bari a yi kusan shekara ɗaya na ƙarancin albashi da duk wani ma'aikacin jihar Zamfara. Alhamdulillahi, Excellency, ina godiya ga wannan aiki da aka ɗora mana mu yi da ni da ɗan kwamiti dina. Muna godiya, kuma ina ƙara godiya ga duk 'yan kwamiti members nawa kan wannan aiki da muka yi. Alhamdulillah, mun kai ƙarshe, mun fahimci juna, kuma muna godiya ga Labour, wato 'yan ƙwadago na jihar Zamfara da suka ba mu haɗin kai. Gwamna shi ne uban wannan tafiya, shi ne ya yi komai, kuma duk godiya ta tabbata ga Allah, ta tabbata ga gwamnan jihar Zamfara akan wannan matsaya da muka kai yau. Excellency, mun kai matsayar duk inda ma'aikacin jiha yake na jihar Zamfara, ƙarancin albashi da shi ne naira 30,000. Kuma duk inda ma'aikacin jihar Zamfara yake, ana nan ana ganin yadda shi ma za a inganta wannan albashi nashi, kuma insha Allah an fara kenan, kuma za mu kai ƙarshe cikin nasara. Ba dogon bayani ba ne yau, illa dai alhamdulillah mun samu wannan haɗin kai, kuma muna godiya ga dukkan wanda suka ba mu haɗin kai muka kai wannan. Akwai wanda suka taimaka mana da maganganu na gefe, ko kuma wanda suka fito suka nuna mana ƙauna akan wannan. Amma duk inda ɗan jihar Zamfara yake, ko ana tafiya tare da kai cikin gwamnati, ko an raba tafiya da kai ta siyasa, Zamfara dai duk ɗaya ce. Daga ƙannenmu sai yannenmu sai 'ya'yanmu. Duk wanda kuma bai yi farin ciki da wannan rana ba, to la hawla wala quwwata illa billah. Your Excellency, muna godiya. Allah sa ka.
This is one of the happiest day in my life.
Where expectation become a reality. On behalf of the entire workforce, working class of Zamfara State, with our family by extension, we are grateful to God Almighty and the Governor of Zamfara State, including our great and royal father, who happened to be an ambassador, a minister of finance of this very country, bring himself down to assist the president to see to it that the people of that country. So we are grateful. May God continue to guide you and protect you wherever you are. Thank you so much. Masha Allah.
Yadda ainihin chairman na NLC ya ce, wannan rana hakika ta shiga cikin tarihi. Tarihi in the sense that wannan gwagwarmaya ta neman ƙarancin albashi ta faru tun kafin shugabannin wa'anda suka muka gada. Allah bai kaddara aka yi lokacin su sai lokacin mu. So babu shakka kuma Allah bai kaddara ba aka yi sai lokacin wannan gwamnati a ƙarshen mai daraja gwamna wannan Dr. So hakika a madadin leadership ɗinmu na ƙasa, NLC da kuma TUC, muna mika cikakken godiyarmu ga Allah Subhanahu wata'ala da kuma wannan gwamnati. Kuma muna so mu amfani da wannan dama mu ƙara jaddada goyon bayanmu ga wannan gwamnati. Kuma hakika insha Allah za mu ci gaba da zama masu da'a da biyayya. Kuma muna ba gwamnatin nan assurance cewa da mu da ma'aikata da aka yi wannan karramawa, da izinin Allah za a ga canji daga cikin irin da muke gudanar da ayyukanmu da izinin Allah. Muna godiya, Allah shi ba mu sa'a.
Dole mu Allah godiya, domin shi kullum Allah baya zalunci, kuma kowane lokaci zuciyar bawa yake dibi. Allah ya sani zamantowar wannan gwamnati tana da kyakkyawan manufa, shi yasa duk da za a ga abubuwa sun yi sama sun yi ƙasa, Allah zai kawo maslaha. Wannan ta kasance ga zuciya kyakkyawa ta jagoran mu kuma gwamnan mu Dr. Bello Matawalle Maradun. Gwamnan mu yana zaune da talaka, kuma kowane talaka bai rena shi. Haka kuma yana zaune da kowane ɗan siyasa wanda kudurin shi AD kake, APC kake, PDP kake, APGA kake, wace irin jam'iyya kake, shi buri ne a zo a haɗu a zama ɗaya. Wanda ke dole bi da gwamnatin yau shekara 3 da rabi, wannan gwamnati ba a taɓa samun gwamnatin da aka gamin gamji ga ba irin wannan gwamnati. Wannan ya ta'allaka da son zama lahiya da mutunta juna. Idan zai yi wannan, in zai hana 'yan ƙwadago ma ba za su zo a zauna da su ba. Irin wannan sauƙin hali da zamanto yana tare da dattijai irin su Bashiru da dukkan sauran dattijai na elders namu, elders committee, suna zauna kowane lokaci su bugo waya su ba da shawarwari, kuma babu shawara guda da aka rubuta tafi a banza. A sanadiyar haka ne kawo mana wannan zama na yau. To kafin yin tsokaci game da al'amuran zaman yau, zan ƙara tunatarwa da cewa wannan gwamnati a cikin ba ta rena kowa, ba ta yadda kowa ba, kuma tana son kowa. Ba ta tsaya nan ɗaya ba, sai da ta yi ƙoƙari ta yi tunanin menene buƙatocin al'umma wanda za su taimaka ma al'umma. Sanin kowa ne, ɓangaren kiwon lafiya babu abin da aka bari undone. An gina asibitota 147 a ƙananan mazaɓunmu 147. An gina asibitota a kowace ƙaramar hukuma, wato WC WC. Kuma yana asibitota na mazaɓu ga yanzu ana rarraba kayayyaki tun daga ƙananan motocin da za su ɗauko mara lafiya har zuwa ga dukkan magungunan shi waɗannan asibitota. Haka kuma waɗannan asibitota guda 14 yana gina a jiha, a ƙananan hukumomi su ma 14 suna nan ana gab da kammala su. Sannan kuma ne ɓangaren ilimi, gwamnatin nan ba ta zauna ba ta yi bacci. Makaranta muna census da yanzu 1,800 aka yi renovating kuma aka ƙara reconstructing ɗin wasu azuzuwa a cikin makarantar nan 1,800 da yanzu. Na uku, kowa ya san abin da dafi jihar nan, matsala ta tsaro. Matsalar tsaro ba ƙarama ba ce, tana gurguntawa, tana cin tsokar gwamnati game da al'amarin Kuɗi na tsaro. A wannan dalili, gwamnan wannan jiha, kun sani, gwamnatin wannan jiha ta sai motoci 200 don ta ga cewa ta ba jami'ai don su ƙara wannan al'amari. Ta sai babura, baburan ma ga yanzu ana nan ana ta ƙoƙarin kawo su fiye da 1,800 don me? Don a samu tsaro. Ta yi ƙoƙari, ta yi alkawari ga dukkan jami'an tsaro, duk wani abu na bukatocin su, wato logistics, ta taimaka tana ba jami'an tsaro. Ga yanzu duk wanda ya san suna al'amarin zaman lahiya jihar Zamfara ya san bi iznillahi ta'ala zama lahiya tun kai, domin wata 4 da na wuce kullum sai kaji an kame wasu, kullum sai kaji an kashe. Amma bi iznillahi ta'ala yau dukkan faro daga Ɗan Gulbi, Ɗan Kurmi, Ɗan Sadau, Bindin Kuyan Bana, ka shigo Magami, tsakar dare har zuwa Gusau, babu matsala. Ana cin kasuwa ne yau wata 4 ba tare da cisa ba. Wannan yanki kowa ya san su da noma. Alhamdulillah, manoma da in sun fita kilo guda za a kashe su, amma yanzu bana duk manomi ya shiga gona ta ya yi noma, gero ma ya fara shigowa cikin gida cikin lami lahiya. Ɓangaren Wonaka, Ruwan Ɓaure, Mada da dukkan 'yan doto ana nan su ma da dukkan kasuwanni na Mada da Wonaka da Ruwan Ɓaure an rufe su, amma yau wata 2 kasuwa na nan na ci lami lahiya. Ɓangaren Zurmi da Birnin Magaji da Shinkafi, kowa ya sani da ko ka ba ka zuwa, amma yanzu alhamdulillah wata 3, in ba ɗan matsala ta faru shekaran jiya ba, wata 4 lami lahiya ake. To shi al'amarin yaƙi bai ƙaruwa ɗaya rana. Mun tabbatar da kashi 70 yanzu an samu nasara, 30 na rage ɓangaren Bukkuyum da Gumi, wanda yake wannan wuri ko jiya mun yi awa ɗaya da gwamna muna maganganu a kan yanzu za mu ci ma za mu ɗauki mataki da cin nasara a wannan ɓangarorin. Ashe kun ga wannan ba ƙaramin jan aiki ba ne. Duk da wannan matsalolin, gashi an aikata irin al'amura na makarantun ne, matsaloli na ilimi, matsala ta lahiya, ƙarewa da ƙarau ku Labour, duk ma'aikaci burin shi albashi. Alhamdulillah, wannan gwamnati tana godiya ga Allah, tana fahari da cewa yau shekara 3 da rabi babu albashin wata ɗaya da aka yi wannan gwamnati. To ashe kun ga yabon gwani ya zama dole, ya zama wajibi gare mu mu wa gwamnati adalci, mu jinjina mu gwamnati. Ta zama mai saurare talaka da ma'aikaci, ta zama mai saurare da fuskar dattijai ire su Bashiru da sun shigo da matsala an ce menene, an saurara, kuma duk abin da an kai da an yi. Ta je ɓangaren tsaro, ta yi tsaye tsayin daka ta ga cewa talaka ya bacci da ido. Ta je ɓangaren kiwon lahiya, ta yi iyakayinta har za mazaɓa ta kai asibiti, kuma ta kai abin hawa da ɗaya mace na da juna biyu a yanzu za a ɗauko ta ka kawo. Ta je ɓangaren ilimi, ta yi azuzuwa fiye da 1,800 don me? Domin yara ɗiyan mu, jikokin mutum daga can su fara ilimi, su fara ilmantarwa. Ta zo wajen ƙwadago kuma ta ce ba ta fara komai ba sai ta biya albashi. Yau wata 3 da rabi muna labarin wasu jihohi fiye da tara ana nan ana an yi listing nasu ga jaridu, wata 6 ba su yi albashi. Amma alhamdulillah muna faharin da cewa wannan gwamnati babu ɗaya ranar da an karɓi mu bashin albashi. Allah godiya da wannan. To ga haka ƙorafi ya zo daga gare ku na magana a biya kuɗi 30, 30,000 ga dukkan ƙaramin ma'aikaci. Gwamnati duk da cikin yanayin da take ciki, kun san irin IGR da ke shigo mana nan, in ma akwai shi kun sani, har kuma an ba wannan aiki, in akwai hanyoyin da za a bi a samu ƙarin harajin da jihar za ta amfana da shi, mun yadda mu ba ku consultancy a project na ku je ku yi wannan aiki, mu biya ku a matsayin ku na Labour. Waɗanda kuka zo buɗe baki an gaya muku wannan. Kun san irin kuɗin da ka shigo a wannan jiha, bayan an gama albashi abin da ke raguwa ko ɗaukan matakan matsalolin jiha ba zai iya yi ba. Amma duk da haka, da yake mai girma gwamna bai cika razana ba, bai cika tsoro ba, kun zo da matsaloli, alhamdulillah, cikin yardar Allah tare da interference na dattijan ƙasa, Wannan gwamnati na muku albishir da cewa mun yadda da ƙa'idodin da kuka zo da su da izinin Allah ta'ala tun da nan zuwa watan 11, wato Nuwamba, in Allah ya so, ina albishir, ina tabbatar muku da cewa an yi alkawarin da cewa watan 11 kowane ma'aikaci akalla da samu. Don haka idan har haka ne, idan an ba albasa a ba yalo, ku koma ku ga ma'aikatan ku ga albishir, mai girma gwamna ya yarda da ba da waɗannan al'amari na kuɗi 30,000 30,000 mafi karanci. Amma ku kuma ba ku da wata jiha ba jiha ba. Ku koma bisa teburukan ku na aiki, a riƙe aiki da haƙƙi da gaskiya. Ba gwamnati da ka iya tafiya idan ma'aikaci bai riƙe aikinsa ba. Mun yi maganar kiwon lafiya, duk ma'aikata ne ke kula da wannan asibitota. Mun yi maganar ilimi, idan an yi azuzuwa ba malami, malami bai je aji ba, bai karanta ba, mai amfanin azuzuwa? Idan an ce offices akwai bukatoci, in ka je nan talaka kai complain nashi, a bashi kuma mai cika, babu ma'aikaci, a zai yi wannan? Idan an je ɓangaren Ministry of Education, principal ya zo yana da buƙatar ya kawo complaint ɗin ɗalibai ko makaranta ko wani abu ya faru, babu ma'aikaci, darakta bayan, yaya zai yi aiki ya tafi? Sai dukkan sauran ma'aikatan ne. Don haka ina kira gare mu, ina kira gare ku shugabanni, a koma a gyara zama. An yadda da biyan albashi kan kari, an yadda da biyan albashi 30,000 ga ƙaramin ma'aikaci. Allah Ubangiji ya ba da sa'a kuma ya taimake mu. With this, I would like